Alhamdulillah jama'a, a daidai lokacin da Trump yake cewa ya gama da dukkan wasu makamai na Jamhuriyar Musulunci, kuma sannan a yanzu Jamhuriyar Musulunci ko da ta ci gaba da wannan yaƙi yaƙin makaminta ba zai wuce sati 1 zuwa sati 2 ba za a neme shi a rasa, saboda yana dab da ƙarewa. A inda ya ce ya lalata duk wata rada da wasu jiragenta na yaƙi, abin da ya rage musu missile ne, kuma sannan sun ɓata ma inda ake ƙirƙira shi. A nan take Jamhuriyar Musulunci ta fitar da wannan faifayen bidiyon wanda ta ce tana da irin wannan rumbun makaman ya fi ƙwaya 100 a duniya, a ƙasarta ya fi ƙwaya 100 rumbun makaman nan. Ta ce tana da irin wannan ya fi ƙwaya 100, kuma kowane rumbun makamai zai iya janta wata 3, zai iya janta wata 3. Kowane rumbu ɗaya irin wannan zai iya janta wata 3 ba tare da ta je ta nemi wani ba, kuma irinsa tana da shi ƙwaya 100. Kuma sannan ta fito ta tabbatar wa Trump cewa idan kuma muka yi amfani da makami yau, kar ku yi tunanin cewa wai ya tafi kenan ba za mu ƙara maida shi ba. Already daman mu ba komai namu na makaman mu ba ma siya a gurin ku, kuma babu wata ƙasa da za ta ce tana saida mana komai. Mu muke kirkira a cikin gida, kuma mu muke yin kayan mu. Sannan suka ce idan muka lalata 10, to a ranar sai mun maimaita 20. Idan muka lalata 20, a ranar sai mun maimaita 40. Abin da ya faɗa, abin da suka faɗa mai kenan. Kuma sannan suka ce ba sa buƙatar ko loti ɗaya ko wani garin makami ko kuma wani abin da za su je ko China ko Rasha su saya. Suka ce a cikin gidanmu muke kirkira shi, a cikin gidanmu muke samun shi, a cikin gidanmu muke da makeranmu, kuma a cikin gidanmu muke da injiniyoyinmu, kuma a cikin gidanmu muke da kamfaninnikan da za mu kera shi, kuma ko ɗaya baka ɓata ba. Ya ce idan za mu zauna ba ma mai da makamanmu, za mu iya ɗaukan sama da shekara 5 zuwa 6, kai zuwa 10 ma muna fafatawa da ku ba tare da mun ƙarar da makamanmu ba. A lokacin da muke magana muke cewa fa Jamhuriyar Musulunci fa duniya take so ta yaƙa, American ma take so ta yaƙa, ba ta ƙasar Yahudu suke ba. Shekara 2 da suka wuce wallahi ce mana ake ƙarya muke yi. Wace ce ƙasar Iran? Saboda ita ta gani ne, ita ɗin ganau ce. Duk abin da aka ce kai ganau ne, to kai daban kake da wanda za a zo a gaya maka. Duk abin da aka ce ganau ne, saboda ita ta gani an gwabza da ita ta ɗauki darasi, an gwabza da makotanta ta ɗauki darasi, an yi munafurci da wasu ta ɗauki darasi, sai ta gano cewa fa ni kawai in tsaya in gina kaina, ba ruwana da kowa. Yau kuma gashi gina kanta ya zame mata ci gaba. Yau ita da kanta ta zama walfawa. A daidai lokacin da duk inda suka taɓa, idan makaman ma faɗan makaman za a yi, tana da shi. Idan faɗan tattalin arzikin za a yi, ta riga ta tanada. Idan faɗan baranto barantan za a yi, ta riga wato buruntu buruntun. Idan nace buruntu buruntun, ina nufin cewa aka taɓa min arziki na taɓa ma arzikinka, ta riga ta tanada. Ba ma wai a Middle East gabaki ɗaya wayanda suke ɗaurewa Yahudawa da Nasara gindi ba, a Turai ɗin ma za ta iya yaƙar su kuma ta kai wannan gacin. Saboda haka wallahi Allah ne yake wannan yaƙin, wallahi ba Jamhuriyar Musulunci ba ne. Gashi a kullun tsoratar da su ake yi, kuma ƙasar mamaya kullun da fatattakarta ake yi. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai. Wato jama'a, dakarun Mai Nasara na Labanan fa suna nan suna ta ƙoƙarin su ga sun karar da sojojin mamaya gabaki ɗaya. Duk da dai ana turo suna ɗauko haya, Europe tana turo nata a sace, ko ina ana turowa ana kama musu, amma wallahi suna nan suna ta ƙoƙarin su ga sun kai su ƙasa gabaki ɗaya. Wai jama'a, kun san tun da aka fara faɗan nan ba a kashe sojojin mamaya ba a rana ɗaya a kashe sama da 300, 400 tun da aka fara? Yanzu gaba ɗaya ƙarfin mamaya ta ɓangaren sojoji nake muku magana, in dai ɓangaren sojoji ta ƙasa ne fa, gabaki ɗaya na bakin bodar Labanan. Kuma dakarun Mai Nasara suna nan ragargaza suke yi, suna nan suna fatattaka su. A yanzu haka dakarun Mai Nasara fa, bayan ƙoƙarin fafatawa da ake yi ta ƙasa da su, a yanzu haka missile daga Labanan baya tsakautawa ƙasar mamaya. Duk wannan garuruwan da wannan ƙauyukan nan gabaki ɗaya dakarun Mai Nasara sun tayar da su, na Labanan kenan. Ka gani? Amma kuma duk da haka fa, ku duba ku ga irin biyayyar da so gwamnatin Labanan take wa ƙasar mamaya. Ku duba ku gani fa irin biyayyar da take musu, irin biyayyar da take musu. Tun da aka fara yaƙin nan, kullun sai sojojin mamaya sun kai hari. A yanzu sai sun kai hari cikin Labanan gun wannan ne. Duk irin ƙoƙarin da kuma irin satan bayanai da irin bayanan sirrin da gwamnatin Labanan take wa ƙasar mamaya fa, a yanzu haka da sojojin mamaya suka ji wuta, suka ji wuta, kullun kashe su ake yi fa. Yanzu Labanan ba gwamnati. Yanzu duk wani abin da kake gani a Beirut, kamar ka ce Abuja, duk wani benaye da kake gani, dakarun mamaya sun barar da shi da jirgin sama. Sun haukace, sun rasa inda za su doka, ba su bar kai. Ina ganin a ɗazu ɗazun nan ma an ce an kashe wani ɗan majalisa na gwamnatin Lebanon ɗin, kuma su suka ɗaura shi. Duk irin biyayya, shi yasa ake gaya muku ba 'yan amana ba ne.
Su yanzu babban takaicin su gani suke yi kaman bakin su ɗaya, wato gwamnatin Lebanon duk da irin biyayya da take musu fa, bakin su ɗaya da dakarun Mai Nasara. Kuma wallahi dakarun Mai Nasara Allah ne, kafin Allah ne, ba wanda ya san inda suke yi su, ba wanda ya san tonop ɗin da suke rayuwa sai su, ba wanda ya san makaman, iya yawan makaman su sai su, babu wanda ya san. Ku duba irin bambaman da suka yi musu sama da tunda aka je sulhun nan fa, har ma suna ganin cewa sun gama karya su, kuma sun samu bayanan sirri ne fa daga wajen gwamnatin ita kanta Lebanon ɗin fa. Amma yanzu an bar wannan maganar, an bar wannan maganar kawai, ba ta ma bambance so a gwamnatin ƙasar, har gidan gwamnati ta kai hari, ba ta bambance sojojin ƙasar, kawai ta ɗauki da dakarun Mai Nasarar da 'yan ƙasar da ita gwamnatin duk ɗaya. Bayahude kenan, Bayahude kenan. Saura Lebanon ma, dan naji a saura Jordan ma, dan naji yanzu sun sa shugaban ƙasar Jordan a gaba, suna niyyar su kai masa mugayen hare-hare ko kuma su hukunta sa, saboda sun ce harin da Jamhuriyar Musulunci ta kai Dimona, da a ce ya tare, da ba za a yi musu ɓanna haka a kashe musu sama da mutum 10,000 ba. To fa sun haukace, daman kun san su haukar su ɗaya, sai sun raina ka, kamar yadda suka yi 'yan Gaza kuma suke 'yan Labanan. To yanzu kuma za su koma Jordan. Saboda haka ba 'yan amana ba ne, gwara ka fito musu a maƙiyinka kawai. In ma sun sa su kashe ka, kayi shahada, in kuma kai suka kashe su, su suka sani, su ba a musu biyayya. To haka sauran wannan ƙasashen ma nan gaba sai kun ga abin da zai faru idan suka tabbatar da cewa ba kama musu za ku yi ba, ko kuma suka raina ƙoƙarin ku. To na rantse da Allah za su fasa ne. Dama sun ce ba za su tafi su kaɗai ba, ba za su tafi su kaɗai ba, kuma waɗanda za su tafi da su ɗin, waɗanda suka ɗauke su, suka ɗauki amana suka ba su kenan. Ubangiji Allah ya sa mu dace, Allah ya ɗauka musulunci ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, nuna mana munafukan.